Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da ya sa zan yi magana, wannan air defense system da kuke kallo ya ɗauki hankali na ƙwarai da gaske, kuma akwai dalilai kusan guda biyu da suka sa ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fara amfani da wannan air defense system. Ta tanade su da yawa, kuma gwargwadon buƙata take amfani da su. Irin hare-haren da mutanen Amurka, Britain, France and Germany suke ta yi da sunan Isra'ila, hare-hare ne da ba lallai ne mutum an faɗe shi a lissafe ƙwaƙwalwar shi ta ɗauka ba. Yadda Iran take kai hari babu dare ba rana Isra'ila, kowa yana gani, to su haka suke 24 hours suke kai wannan hare-hare. Ba wani lokaci da suka ƙyale wannan ƙasar ta zauna lafiya ba tare da sun harbo mata hare-hare ta sararin samaniya ta ba suna gwadawa. Amma Allah yana ba ta nasara. Ku yi lissafi, wannan ɗan bidiyo ne ƙanƙani wanda bai wuce 'yan sakanni ba, ko sakan 20 ko sakan 10 sha wani abu. Ku kalla irin yadda duk abin da kuka ga wannan abin ya yi fas-fas ya fashe, to alamu ne yake nuna kowane abu da kuka gani to makami ne, ko ya zama missile ne, ko kuma ya zama wato jirgi mara matuƙi ne aka turo shi domin yi wannan aiki. Hare-hare ne suke tahowa, sai ku yi lissafi, wani in aka yi awa ɗaya ana nan, guda ɗari nawa ko dubu nawa ne suke shigowa. To sukan riƙe wannan awa 20, awa 20 da wani abu suna yin wannan aikin. Tun daga sanda aka fara yaƙin nan aikin kenan. Suna yin haka ne domin suna da tunanin cewa za su gajiyar da air defense system ɗin. Idan air defense system ɗin ta gaji, ko batirinta ya ƙare, ko kayan da take zuro kayayyakin da suke harbawa ya ƙare, to zai zama cewa a daidai wannan gaɓar sun samu ƙofa da ko da ta sakan 5 ce kuwa da za su iya harba makamansu ya faɗa cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran su yi wannan kururuwar. To hakan ma Allah bai ba su iko ba. Ba ɗaya da yake faɗowa duk wannan har-haren da suke yi. Abin da ake ji cewa an kai hari can Iran, an kai kaza, duka harin ta'addanci ne. Already an samu kayan, an je an ƙera kayan a ƙasa, an ɗauki jami'ai na Mossad waɗanda suke aiki wa Mossad, wasu fitinannu an ɗiba an babba su su je can gurin su yi ƙunar baƙin wake, su sa su binne bam a wani guri ba tare da an sani ba. Kusan duk da haka suke wannan, amma ba abu ne da yake ake harbowa yake tahowa ba. Kowa yana kallon sararin samaniyar nan ya san Allah ya tsare ta. A haka Trump yana can yana shirya wa mutane ƙarya cewa yana nan ya mallaki sararin samaniyar, yana nan ya mallake ta, ya zuba jirage gurin 60 suna kewayawa, yanzu shi ke da iko a sararin samaniyar Iran. Gashi kuna kallo, ba ma jirgi ba, missile ma baya iya kewayawa. So wannan duka ƙarya ce suke ta yi. Iran ta ɗauko wannan air defense system ɗin ne saboda ta nuna musu cewa bata gajiya ba. Ta canza su, ta canza wa'yancan masu harbawar, ta kawo masu amfani da wani irin kalar haske. Da wannan hasken wasu za su gani kamar laser ne, mafi yawan laser ba fari ba ne ba, ja ne. To amma wannan laser ne amma mai ɗauke da wani irin al'amari. Shi laser mafi yawa in ya zo ya fasa, abu ne wanda yake faɗowa ka gan shi ya yi abu da sauransu. Amma laser ne wannan gaskiya ba irin laser ɗin da duniya ma ta saba gani ba ne ba. Akwai laser a China, akwai laser a kusan kowace ƙasa tana da nata laser ɗin. Amma wannan laser ɗin, in ka kalli kalar laser ɗin, kalar hasken da yake amfani da shi, wani irin haske ne, wani irin farin haske ne wanda da yawa laser ba farin haske ba ne, jan haske ne. Wannan kuma farin haske ne. To wannan kun ga ta nuna wa su maƙiya cewa shi wannan ba harbawa yake ba, haske ne kawai. To idan ya zama dai wannan hasken yana tsaye, to fa sinadaran suna nan, to za a ci gaba da wannan tarewar. Wannan ya nuna cewa in za su kwan tun daga yanzu zuwa sati guda, zuwa wata ɗaya, zuwa shekara ɗaya, za su ci gaba da zubo waɗannan makamai, to fa wannan haske ba tsayawa zai ba, kuma zai ci gaba da aikinsa. Kuma irin waɗannan air defense system ɗin ba ita kaɗai ba ce, don ba wanda san tana da wannan ɗin, gashi ta ɗauko wannan ta fito da shi. Akwai su daban daban daban, gwargwadon buƙata take fito da su, gwargwadon buƙata take fito da su. Babban abin da ke ɗaukar hankali shine yadda aka yi, yadda za a faɗo sararin samaniya ta yi mata wani abu koda da zai zama cewa an karya sararin samaniyar ta, amma har yanzu ba su sani ba, campaign suke yi Talla suke yi wa Iran yanzu. Yanzu kowane air defense system ɗinta za a koma nan gaba kowa shi yake buƙata, domin an san na Amurka, na ƙasashen yamma ba shi da wani amfani, don ta tona mai asiri a harin da take wa Isra'ila. Wannan wata babban magana ce kuma wata babbar nasara ce da Allah Subhanahu wata'ala yake bayarwa a cikin wannan yaƙin. Ana yaƙin kuma ana ƙara samun daraja, ana kuma ƙara samun kasuwa.